Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin cikin kwai kashi na 8. Aliyu, ba wai na faɗa maka ba ne ba dan ka ɗauki mataki, a'a, na faɗa maka ne dan ka kula da ƙanwarka. Kana ga kana da gida, Allah ya hore maka, dan haka ka kai Kairat gidanka. Ban yarda da ka yau ta ƙara kwana a cikin gidan nan ba, saboda na san abin da zai biyo baya. Mahaifinku mutum ne mai matuƙar zuciya, musamman idan abu ya fice masa a ransa, dan haka ku kula, kada ka ce dan mun rabu wai zaka ji haushin sa, a'a, mahaifinka ne kuma shi ma yana da haƙƙi mai girma a kanka. Da haka a ƙarshe ina ƙara jaddada maka da ka kula da ƙannenka, kai ne babba, dan Allah. Cikin kuka ya riƙe hannun mahaifiyar tasa sannan ya ce, hakika na yi bakin cikin rabuwa da ke mamana, mahaifiya ta gari mai son ci gaban 'ya'yanta a koda yaushe. A duk inda kike ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa ba, insha Allah zaki same ni mai yi miki biyayya ko da ba nan din. Sai kwantar da kansa a hannun mahaifiyar tasa, abin tausayi a koda yaushe idan ya shigo gidansa, idan mahaifiyarsa bata nan sai ya ji gidan tamkar kango ne, tafiyar wuni kenan, ina ga kuma tafiyar da mutum zai baki ɗaya zuwa wani gari na daban. A daidai nan Aliyu ya ƙara fashewa da wani irin kuka mai ciwo. Tabbas uwa garkuwa ce a wajen 'ya'yanta, ita ce kuma tushen al'umma. A nan ne a ranar na bar gidanmu, tafiyar da ban taɓa tunanin zan yi irin ta ba. Gashi mahaifiyata sanda ta tafi ban sani ba, na yi kuka har na gaji. Zan shiga sashen Hajiya Kaka dan na yi mata sallama, yaya Aliyu ya riƙe hannuwa na yana girgiza mini kai alamar a'a. Ina ji ina gani na shiga motarsa muka tafi. Kewar mahaifiyata da na gidanmu suka taru suka yi min yawa. Hakika bawa baya tsallakewa kaddararsa, Allah ya ba mu ikon cinye dukkan jarabobinmu. Ya Aliyu sai tarairaya ta yake yi tun a cikin mota, ni ko sai kallon sa nake yi ina kuma tausayin sa, dan na san danewa kawai yake yi dan ya faranta mini, amma hankalinsa duk a tashe yake fiye da nawa nima. Muna isa gidan da kansa ya fito min da kayana har cikin gidan, na kalle sa na yi murmushi, idanuwa na da ƙyar nake ganin sa saboda kukan da na sha. A'a, dan Allah ku tsaya a nan, ina zaka ce min da wannan gantalalliyar kanwar taka? Haba, wannan abu har ina kanwarka ta yi cikin shege har ta yi bari shine ni yanzu za a wani kawo min ita a gidana? To wallahi ku koma inda kuka fito, amma wallahi ni dai ba nan ba. Ke ce dai zaki bar min gidana, kuma idan na jikin ƙara zagar min kanwata da mummunar kalami wallahi sai kin kwammace baki zage ta ba. Ya janyo hannuwa na muka shige ciki, kallonsa kawai take yi da mamaki dan ba za su shiga ba, dan da za su shiga har bige ta sai da yi. A hankali hankali na duk a tashe yake, wato kowa ya san abin da ya faru kenan. Ita da take nan har an bugo mata waya an gaya mata kenan. Ina zaune a babbar kujera ina kallon saman ɗakin kamar dai wani hoto ne aka ajiye min shi a saman ɗakin. Ina zaune na ga yaya Aliyu ya fito daga ɗaki, daga shi sai tirikwata da singileti ya shiga ɗaki na wanda na zauna kwanaki da na zo. Ba dai wani datti yayi sosai ba, ya shiga ya share shi tsaf har yana har ban ɗakin sai da ya share tsaf, sannan ya fito ya same ni na zabga uban tagumi, hawaye wasu na bin wasu. Kawai sai na ga yaya Aliyu a gabana ya tsuguna ya cire min tagumin da na yi, ya saka hannayensa ya goge min hawaye a hankali, sannan ya ce, Kairat, me yasa baki yarda da kaddara ba ne ba? Ashe Allah bai isa ya jarabci bawansa ba ne ba? To daga yau kada na sake ganin ki a cikin makamancin wannan halin. Ni na san ke wace ce fiye da sanin ki, ni yayanki ne uwa ɗaya uba ɗaya. Ko da a ce abin da ya faru da gaske ne, babu yanda za a babu abin da zai saka an guje ki. Dan Allah Kairat, ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da rayuwarki kamar da. Gidanmu da mutanen gidanmu ki ƙyale su, ki manta da su kamar yadda suka kasa fahimtar ki. A sannan gaskiya za ta yi halinta, kin ci yar kanwata. Ya faɗi hakan da murmushi akan fuskarsa. Anti Khadija na tsaye ta harda hannuwa akan kirjinta, ta wani taɓa bakinta, a zuciyarta tace, daga baya kenan. Amma bata bari maganar ta fito fili domin duk tsakwaran iskancin ta tana bala'in tsoron sa. Yaya Aliyu da kansa ya shiga kicin ya dafa min indomi har biyu da kwai wanda ya sha tumatir sosai. Sai tashin kamsi yake yi, ya dafa mini ruwan ɗumi da madara wadatacciya. Har ɗaki na ya kawo mini, ina ganin shi ne saurin cire tagumi ina murmushi dan na ga halin da yake shiga idan ya gani cikin tashin hankali. Da kansa ya ringa bani, na kalle sa wasu zafafan hawaye na zubowa a cikin idanuwa na, na saka hannu na goge saboda tausayin yaya Aliyu. Hannunsa har karkarwa yake yi saboda sanya ciyar da ni abinci. Shi ma kana ganin sa zai baka tausayi dan ciyar da ni kawai yake yi, amma jijiyoyin kansa duk a tashe suke. Na kalle sa na fara magana, murya ta na rawa riƙe da hannuwansa nace, yaya Aliyu, dan Allah ka yi haƙuri kaji, wallahi ban san me ya faru da rayuwata ba, ina cikin ruɗani sosai akan abin da ya faru. Dan Allah. Sauran rufe mini baki yayi sannan ya ce, kin ga, kada in ƙara jin kin yi magana, abu ɗaya zaki iya yi, abu ɗaya zaki yi ki faranta min shine kada in ƙara ganin ki a cikin damuwa sam, ki manta komai kamar wanda ba a yi ba. Kin ji? Ta daga masa kai ina dan murmushi, ya ci gaba da bani abinci sai da na cinye tsaf, zaman na ɗauko bakar yunwa tun jiya rabona da abinci. Maimakon ya ƙyale ni ya tafi, sai ya samu waje ya zauna ya ringa bani labari har na da har da na abin dariya, sai gani ina dariya kamar ba ni ba. Dama haka yake buƙata. Ya tashi ya fita. Har ya fita kuma sai ya sake dawowa ya zauna ya ɗauko wayata da ke gefe na ya buɗe ta, ya shiga Play Store ya buɗe min manhajar Arewa Book. Yayi murmushi ya ce, yauwa, kin ga wannan manhajar, ina so ki kasance da ita a kullum. Amma fa garin karatu kada ki ringa zama ba sallah ko rashin tsafta, duk da dai na san kanwartawa akwai tsafta. Ya faɗi hakan yana murmushi.
Ya sanya min data har ta wata ɗaya, sannan ya bani wayar ya fita. Yana fita na danna lambar mamana na kira ta, bugu ɗaya ta ɗaga, na fashe mata da kuka. Sosai ta hau yi min faɗa da nasiha sosai, a nasihar ta ta ratsa ni, na bata haƙuri akan ba zan kuma ba. Ta ba maman su waya, wato kakar mu, sosai ta yi min nasiha ita ma tare da kwantar min da hankali, sannan ta yi min alƙawarin suna nan zuwa idan matar Aliyu ta haihu. Sosai na yi farin ciki don a yadda cikin Anta Khadija yake yau ko gobe za ta iya haihuwa, don cikin yayi girma sosai kamar cikin yan biyu. Tun safe ba abin da ya faru Hajiya, tun safe da abin ya faru Hajiya Kaka baki ɗaya ta kasa sakin jikinta. Duk wanda ya shigo sai ya ganta ta rafa uban tagumi tana zaune. Yanzu ma Mero tana ta takalar ta da faɗa, amma ta ki koda ta kula ta. Ko da aka kawo abinci ma Mero ta kurawa kaka tai sai da ta ci, amma ta ki ci tun abincin safe ne a cikin ta. Tunanin halin da Kairat kawai take ciki take yi. Anya kuwa ba wani abu aka yi wa yarinyar nan ba? Ita dai ta yarda da Kairat yadda ta haƙiƙa, ba ta tunanin za ta aikata irin wannan ta'asar. Sallama har sau uku 'ya'yan Hajiya Kaka suka yi, amma bata san ma suna yi ba. Baba Usman da Baba Awwalu su ma duk sun ji abin da ya faru, shi yasa suka shigo shashin mahaifiyar tasu don su ƙara jin komai. Dan dai su har ga Allah ba su yarda da abin da aka faɗa din ba, dan kaf yaran gidan nan ta fi su nutsuwa yadda ya kamata. Ba ta da surutu ko wata fitina ko kuma rawar kai, don haka dole a yi mamakin hakan. A zabura Hajiya Kaka ta ɗago tana kallon su dan ta tsorata da shigowar tasu. Ta tsoke fuska ta ce, "Ku kuma lafiyar ku kuka shigo min ɗaki babu sallama?" Da fatan da faɗan da take musu magana tukuru, alama tana cikin tsananin damuwa da kuma ɓacin rai. Ganin haka yasa Baba Usman ya fara magana dan duk ya fi su sanin kan Hajiya Kaka, ya ce, "Dama hankalinmu ne wallahi gaba ɗaya na kanki kuma a tashe yake. Da wata magana, dama wata magana muka ji mara daɗi, shine muka zo mu ji gaskiyar lamari." Ya faɗi hakan kansa yana ƙasa dan ya san halin mahaifiyar tasa, maganar da kake yi daban, maganar kuma da kake tunanin ba wata bace ba, yanzu sai ta mai da ita wata. Ai kuwa sai ta ce, "Yau na ci ikon Allah. To su guntsife sun matan naku su suka faɗa muku, ba su gaya muku komai ba, sai ni kuka zo kuka tsare ni kuke son in gaya muku. To bari in gaya muku, Kairat dai ban yarda da abin da ya faru da ita ba. Wata kullalliyar aka kulla mata, don haka yanzu ina so ku tashi ku je ku samu munafukan matan naku, ku ce in ji ni na ce sharri aka yi mata, kun ji?" Dukkanin su suka sunkuyar da kawunan su ƙasa suna son kwantar mata da hankali, amma kuma ta ƙi yarda da hakan dan sun san da ƙyar idan ba za ta yi rashin lafiya ba, dan yadda take da sa rai a abu a ranta, sannan kuma take son Kairat a kaf cikin jikokin nata, wai dan Kairat ɗin sunanta ta ce. Babu yadda suka iya, haka suka fice dan ta ƙi ta ba su damar magana. Hankalin Hajiya Kaka bai ƙara tashi ba sai da ta aiki Mero a kai mata abincin dare, aka ce bata nan. Anan ne hankalinta ya kuma tashi sosai, ta tafi ɓangaren su Kairat. Ai kuwa ta ci karo da maman Ikilima tana jin abin da Hajiya Kaka take faɗa, sai kuwa ta ce, "Ni fa lamarin yarinyar nan mamaki yake bani, yarinyar nan sai ka ce shedaniya." A zafafa Hajiya Kaka ta juyo ta ce, "Akan ki wallahi, idan shedanin yara ne ai kina da su ga suna, amma wallahi ba akan Kairat ba. Ke ni fa wallahi ma ban yarda da ku ba, yadda kuka tsani yarinyar nan za ku iya yi mata komai, dan daman ba santa kuke yi ba, amma babu komai, Allah yana tare da ita, dan shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba." To sai mama Ikilima ta tsorata da jin hakan, dan ta san idan Hajiya Kaka ta fahimci wannan akwai matsala, sai dai idan Hajiya Kaka ta san wata bata san wata ba, ai za ta yi maganin shegen akun bakin nan nata. Wasa wasa sai ga Hajiya Kaka ta fara ciwo, dan ko iya magana ba ta yi sosai, sai abin ya taba 'ya'yanta, sun yi kuka har sun gaji, kuma kullum magani ake amma shiru. Ya Ali da kansa ya zo ya samu babanmu ya faɗa masa ina wajen sa, amma buɗar bakinsa sai cewa yayi ni ya fa cire ni daga cikin 'ya'yansa, idan ta so ma ta shiga uwa duniya wannan bai shafe ni ba tunda haka ta zaɓa. So sai magana ta daki zuciyar yaya Aliyu, amma ya daure kawai dan mahaifi ya wuce gaban wasa. Yaya Aliyu san bai gaya mini ciwon Hajiya Kaka ba, sai a bakin Rashida na ji cewa lokacin da ta kawo mini ziyara akai-akai ita ma ta yi bakin cikin abin da ya faru, ta yi kuka a bisa kasafin da aka yi min, a kullum bani haƙuri take yi, don haka yanzu damuwa ta kaɗan ce akan ta da. Yaya Salim yana ɗan zuwa shi ma. Mahir ƙanina da yake school da shi ma ya dawo ya ji duk abin da aka yi min, kai tsaye ya ce ƙarya ne, sharri aka yi min, kuma a sani sai ya tona musu asiri. Abin da ya ƙara saka rayuwata a cikin garari bai wuce kai kuɗin yaya Bilal da saka ranar da Jidda da aka yi ba. Na ci kuka har na gode wa Allah. Wato ni tawa ƙaddarar kenan, kamar wadda bata da sa'a a rayuwarta. Haka dai na dinga sambatu ni kaɗai a ɗaki. Dama idan na gama aiki sai dai in shiga ɗakin ɗauko wayata in yi ta karatu a Arewa Book, in kuma ina jin daɗin don ina jin daɗin manhajar. A nan na ci karo da littattafai masu daɗi da ƙayatarwa. Ina cikin karanta book ɗin na jiyo nishin Anti Khadija sosai, hankali na ya tashi, na fito falo na ganta durƙushe a jikin dining table. Ta riƙe bayanta da hannu ɗaya. Da sauri na isa inda take ina ta rafka mata sannu. Na yi saurin kiran yaya Aliyu a waya, shi ma cikin tashin hankali sai gashi ya taho.
Muna zuwa kai tsaye ɗakin haihuwa aka kai ta, duk ta galabaita sosai. Na kalli Yaya Aliyu wanda duk yake ruɗe, na ce, "Dan uwa, ka kira mutanen gida mana su san halin da ake ciki." Girgiza min kai kawai yayi alamar baya buƙatar hakan. Mun fi awa 2 a zaune sannan likita ya fito, ta ce ta kasa haihuwa da kanta, suna tunanin ma operation za a yi mata. Likitan ya tambayi waye mijinta, Yaya Aliyu ya bi su zuwa wani office. A data da take kunne na ji saƙonni suna ta shigowa, surar Rashida da na gani ne yasa na duba saƙon nata. A nan ne nake gaya mata abin da yake faruwa. Na ce, "Rashida, ni na so ya faɗa wa mutanen gidan dan baki gani ba, wallahi tana shan wahala sosai. Ai gwara kada ya gaya musu, kin san dai yanzu a halin da ake ciki ni bana son su ganki ba, tunda su ba su yarda da kaddara ba. Kuma abin su babu bincike. Yanzu Hajiya kaka ma tana cire a hannun Allah, kuma na san duk sanadin wannan abin ne." Wata irin muguwar faduwar gaba na ji ina hawaye, na ce, "Rashida, kina so ki ce min Hajiya kaka ce ta ce ba Hajiya kakan ce ba ta da lafiya? Inna lillahi, yanzu a gida take ko a asibiti? Kuma me ya janyo mata ciwon?" Na lokaci ɗaya na rattabo Rukayya Rashida waɗannan tambayoyin. Ganin hankali na ya tashi sosai yasa ta fara kwantar min da hankali, sannan ta ce, "Karat, kada ki ce zaki je gidanmu, ki ƙyale su kawai. Akwai lokacin zuwan Hajiya kaka, addu'ar ki take da buƙata ba wai kuka ba. Idan kika yi mata addu'a ko ina take Allah zai amsa. Dan Allah Kairat, kada ki daga hankalinki, kin ji ko?" Muna cikin wayar Yaya Aliyu ya amshi wayar ya ce, "Kairat, kada ki daga hankalinki, babu abin da zai faru da Hajiya kaka, kin ji?" Goga hawayen fuska ta nan ina jin kaina yayi mini wani iri kamar zai tsage gida biyu. A haka har Yaya Aliyu ya dawo ya same ni. Gani na a ruɗe da kaina wanda ke barazanar rabewa gida biyu ya ce, "Kairat, me yake damun ki? Kanki ne yake ciwo?" Duk babu wanda ya amsa masa, don haka ya saka bayan hannunsa kan goshi na ya ji mugun zafi kamar wuta. Ya cire hannuwan nasa daga goshi na yana ce min sannu, sai ya ji na tafi lulu zan faɗi sosai. Ya tsorata ya fara girgiza ni yana kiran sunana, amma ina, sai da na tafi sharaf a hannun nasa. Wani irin salati ya saka, da gudu ya ɗauke ni kamar ya tsane yana ihu ya kira likitoci. Da sauri likitocin suka bayyana, suka saka ni a gadon marasa lafiya, suka yi wani ɗaki da ni. Ya Aliyu fa ya zama kamar wani mahaukaci sabon kamu, ga matarsa tana lebo, ga kanwarsa babu lafiya, ya rasa wani irin bigire zai kira. Barantana ya yi addu'a. Ya daga hannayensa biyu sama yana cewa, "Ya Allah, ina roƙonka da tsarkin sunayenka tsarkaka, Allah Ubangiji ka ba waɗannan bayi naka lafiya, ƙanwata da kuma matata." Da ƙyar likitoci suka daidaita numfashi na, amma ina cikin wani mataki wanda addu'a kawai nake buƙata. Wayata da na ajiye ce a gefe ta fara ringin. Ya Aliyu ya ɗauka ya ga an saka mama na shahada kawai yayi, ya ɗauka ya kara wayar a kunnen sa, hawaye yana fitowa daga cikin idanuwan nasa. "Haba Kairat, me yasa kika ajiye wayar ki ne kika tafi wani waje? Ina ta kiran ki baki ɗaga ba." Hankalin Yaya Aliyu ya ƙara tashi ya ce, "A'a mama, ni ne Aliyu ne." Gaban mama ne ya faɗi ta ce, "A'a, to ina Kairat ɗin?" Kasa haɗa kalma ɗaya wacce mama ba za ta gane komai ba yayi dauriya ya ce, "Dama na shigo ne yanzu, ta ajiye wayar a falo, ita kuma tana maƙotan mu nan." Ajiyar zuciya mama ta yi sannan ta ce, "To ka aika mata da wayar, ina son mu yi magana da ita ne." Jikinsa ne yayi sanyi sosai da jin abin da mahaifiyar tasa ta faɗa, bakinsa yana rawa ya ce, "Am, dama mama ni yanzu zan koma da gaggawa ne, na kai Khadija asibiti ne, lebo take." Ya faɗi hakan yana jin bai kyauta wa ƙaryar da yi wa mahaifiyar tasa ba. "Ayya, to Allah ya sauke ta lafiya, to ni ma ina kan hanya insha Allahu. Dama ina so in muku ba zata ne, ni da mama muna kan hanya." Gabansa ne yayi mummunar faɗuwa, da ƙyar ya aro dauriyarsa suka yi sallama. Ya leƙa Kairat wadda aka saka mata oxygen saboda numfashinta da yake tafiya ba daidai ba. Wasu hawaye ne suka zubo masa, yasa bayan hannuwan nasa ya goge, sannan ya koma kan wani benci ya zauna yana kallon kyakkyawar fuskar ƙanwar tasa wadda ke kan sikirin ɗin wayarta. Ya shafa fuskarta a hankali yana kuka ya ce, "Sister, Allah ya baki lafiya, Allah ya tona asirin waɗannan mugayen mutanen wanda suka yi silar rashin lafiyarki da kuma silar mutuwar auren mahaifiyarmu." Fashewa da wani matsanancin kukan yayi yana jin zuciyarsa na yi masa wani irin zafi. Yana zaune yana kukan wata nurse ta fito cikin farin ciki ta ce, "Congratulations, mun yi nasarar ciro matarka bebinta mace, yanzu haka uwar na ɗakin hutu, bebin kuma tana nan." Bin nurse ɗin yayi har ɗakin ya hango kyakkyawar bebinsa, sai wulga fararen hannayenta take yi, farare kalkamanninta da Khadija kamar ta yi kaki ta tofar, komai nasu iri ɗaya. A hankali ya je ya ɗauki ‘yar ya sumbaci goshinta, sannan ya yi mata huɗuba da sunan Kairat, wato Rahama. Har yanzu Kairat bata dawo daidai ba, Khadija kuwa tuni ta warware kamar ba wadda aka yi wa operation ba. Yan uwa har sun fara zuwa, sai dai ko sau ɗaya Aliyu bai gaya musu rashin lafiyar Kairat ba. Ya tashi ya tafi wajen ‘yar uwar tasa, har yanzu bata san inda kanta yake ba. Yayi kuka har ya gaji. Salim da Mahir zuwan su kenan Aliyu ke shaida musu abin da yake faruwa da ‘yar uwarsu. Da gudu suka ɗunguma zuwa ɗakin da aka kwantar da ni, dukkaninsu sun ruɗe sai kuka suke yayi Aliyu yana ta ba su baki, shi ma yana share hawayen da ya cika masa kwarin idanuwansa. Ko zuwa wajen Khadijan ba su sami yi ba, suka zauna kowannen su ya riƙe hannun Kairat suna tofa mata addu'o'i. A ranar mama ta sauka ita da mahaifiyarta asibitin, suka fara sauka kai tsaye ɗakin Kairat da Kairat take.
Ya kwatanta musu suka ƙarasa shigowa. Mama da suka shigo kasa magana ta yi, bakin ta sayarwa yake yi. A hankali ta ƙarasa wajen Karar ta rungume 'yarta a ƙirjinta tana wani irin kuka mai tsimarai. Yanzu 'yarta ce ta dawo haka, baki ɗaya ta canja kamanni a cikin awanni, yarinya ƙarama amma Allah ya jarabce ta da ƙalubale kala-kala. Mahaifiyar mama ita take rarrashin maman mu, yaya Salim ɗin ma kuka suke yi sosai, sun kasa rarrashin mama dan ba su san me za su ce mata ba, dan su ma neman masu rarrashin suke yi. Tsakar dare na fara ɗan motsa 'yan yatsa na, yaya Salim da ke gefe na ya ɗaga fuskar sa da sauri dan bai san sanda bacci ma ya ɗauke sa ba. Mama da ke kan sallaya ta tashi da sauri suka yo kaina su duka da kakarmu, yaya Aliyu, mama, yaya Salim da Mahir. Dukkaninsu suka rufa a kaina suna yi mini sannu. Murna da farin ciki suke ta yi a cikin zukatansu. Hawaye na ta fitowa daga fuskata, na ce mama na, da sauri ta amsa tana shafa fuskata, ita ma kuma tana hawayen. Na fara samun sauƙi sosai don kwana na 3 suka sallame ni, ita ma Anti Khadija an sallame ta, muka wuce gida ga baki ɗaya. Sai dai tun asibiti sai da yaya Aliyu da Khadija suka hau sama suka faɗo dan muraran ta nuna ba ta son mu koma gidanta. Yaya Aliyu ya ce ai ko bata isa ba, sai dai ita ta bar masa gidansa. Kasancewar duk duniya ya gaya mata ba shi da kamar family ɗinsa, sannan kuma ba shi da kamar mahaifiyarsa da kuma ƙannensa, musamman Karar wacce take mace. Oga, mun gano yarinyar nan, wannan ita ce 'yan mitsitsiyar yake so mu kashe ta ne ko kuma mu barta, cewar ɗaya daga cikin yaran Alhaji Damas. Baki kiran da shi kamar zunubi. Sassanyen lemo Alhaji Damas ya sha sannan ya ce ni bana taɓa yin abuna ba tare da na yi wa mutum kankat ba. Ba za ku kashe ta ba, amma za ku yi mata ƙanin mutuwa ta yadda zai san cewa ni da shi ba ɗaya ba ne ba. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ya faɗi hakan yana miƙewa tsaye, yaran nasa suka bi shi a baya yana saka mummunan ƙuduri akan Jidda wacce ta kasance budurwa ga Bilal ɗin. Zama da mahaifiyata ya sa yanzu na ɗan fara sakin jiki na, gashi ko da wasa bata bari na in zauna ni kaɗai saboda abin da likita ya ce kada a ringa bari na ni kaɗai saboda BP ɗina ya hau sosai, kuma duk ta silar tunanin da nake yi. Ranar suna yaya Aliyu ya ce ba za a yi suna ba saboda ya san abin da hakan zai kawo. Barka ma kawai dan ƴan gidansa ne suka zo sai da aka so a yi faɗa. Wai mama ta zo ta zauna a gidan ɗanta, wai ta kwaso tsohuwarta inyamura sun taho tare. Wannan magana ta tsaya wa mama a rai, a take mutuwar aurenta ta dawo mata sabuwa fil, hawaye masu zafi suka ringa zubo mata. Lallai su mama Ikilima sun cuce ta, amma babu komai, kansu suka cuta, dan har a wajen Allah ta fi su tunda dai ita bata taba cutar da su ba. Hajiya Inna ta kalli kawarta Hajiya Kaka ta ce yanzu Ramata haka za mu yi ta zama kina tare da wannan ciwon da aka rasa gane kansa, kullum abu ƙara gaba yake yi, ni wallahi gani nake yi ma kamar a mafarki. Ta faɗi hakan cikin damuwa. Mero da ke gefen Hajiya Kaka tana ɗan yi mata tausa, ita ma duk shirmanta yanzu ta aje su a gefe tunda Hajiya Kakar babu lafiya. A lokacin su Baba Abdullahi suka shigo, Baba Bashir, Baba Awwalu, Baba Kasim suka zauna suka gaishe da Hajiya Inna, ta amsa ita ma tana musu ya mai jiki, suka amsa mata da sauƙi. Sannan Hajiya Inna ta ce a lafiya na ganku ku dukan ku kun sa manyan kaya haka? Baba Awwalu ya ce ai shi yayi Abdullahi ba tare muka fito da shi ba, yanzu da ya shigowa ta ne nan muka haɗu da shi, to shine ya ce min daman zai zo duba Umma ne, amma mu nan mun kai kuɗin Bilal ne har da saka ranarsa. Ikon Allah, to Allah ya sanya alkhairi, suka amsa da amin suna kallon mahaifiyar tasu wacce ke kallon su ita ma har zuciyarta tana jin daɗin ganin ƴaƴan nata a haɗe. Bakinta ya fara motsi alamar tana son yin magana. Mirace ta lura da hakan ta ce la kaka tana son ta yi magana ai. Ta faɗi hakan da farin ciki don ta damu da ciwon Hajiya Kaka. A hankali Baba Kasim ya saka kunnensa daidai bakin Hajiya Kaka, jin abin da take faɗa ne yasa ya kalli ɗan uwan nasa da sauri. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.